To za ka same shi yana da rauni, hujjar shi kuma batta hili. Amma wannan zance na cewa salatul wusta, sallah mafi alkhairi, ita ce sallar la'asar, to yana da dalilai da suke ayyada shi. Daga ciki ga hadisi da muka ambata na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. Abinda za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, abinda ake nihi da salatul wusta shine sallar la'asar farko kenan, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Aliyu dan Abi Talib, yake cewa kunna nara al-fajr, ya ce da muna ganin ta kamar sallar alfijiri ce, sallah mafi alkhairi. Yace hatta sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yawm al-ahzab, ya ce har sai da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaki na Ahzab yana cewa shagaluna an salati wusta salatil asr, sun shagaltar da mu akan mafi alkhairin sallah, sallar la'asar. Ibnu Athir yake cewa an ambace ta da salatul wusta saboda ba wata sallah da ta kai sallar la'asar falala da lada. Dan haka nan ne Allah subhanahu wata'ala bayan ya ce mu kula da salloli, sai ya ce musamman ma sallah mafi alkhairi. Kenan duk wanda yake wasa da sallar la'asar ya shiga uku, yana yin asara babba. Sallah ce mafi alkhairi wanda Allah ya ja hankalinmu sosai a Qur'ani cewa cikin Suratul Baqara Allah ya ce mu kiyaye wannan sallah. Abu na biyu, ashe ya halatta jinkirta sallah akan lokacinta idan mutum bai samu damar yin ta ba a lokaci. Amma abin da ya yi shine mutum inda dama ya yi sallah a lokacinta. Idan baka samu ka yi ba a lokaci ba, kana iya yin ta a baya. Amma dan dalili kana tune da sallah kamar lokacinta ya wuce, wannan a da kenan. Bayan an sabko da sallah ta tsoro, ko idan mutum ya shiga halin bai iya samun nutsuwa ya sallah, to baka da wata hujja da jinkirta sallah a lokacinta kana tune da ita. Allah ya ce salatul khawf wa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan tsoro ya shiga, kuna lokacin sallah ya zo, kuna cikin halin tsoro, ku yi sallah kuna tahiya ko kuna saman abin hawanku. Don haka malamai suka ce ma wannan magana na cewa mutum yana iya barin sallah har lokacin da ya samu dama, wannan kafin a sabko salatul khawfi. Amma bayan an sabko sallar tsoro, to idan dai kana tune da lokacin sallah, baka da wani dalili na jinkirta ta. Abu na uku, duk wanda ya mance lokacin sallah, ma'ana bai sani ba ko yana barci, to lokacin da ya tashi ko kuma lokacin da ya tuna, lokacin zai sallace ta, ita ce lokacin shi. Duk wanda ya mance lokacin sallah, lokaci ya shigo bai sani ba, bai ji kiran sallah ba, sai can bayan lokaci ya shige can ya tuna, to lokacin da ya tuna lokacin zai je ya sallah. Abu na huɗu, ya halatta wanda ya zalunce ka kamar addu'a gwargwadon yadda ya zalunce ka. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Saboda wannan kisasi ne, maida ramuwa ne akan abin da aka maka. Amma kada ka wuce gona da iri. Mutum ne ya maka abin da bai wuce kamar addu'a ba, Allah ya shiga ma al'amarinka, bayan kuma ka hada da zagi, to kai zalunci. Kenan addu'a, kana iya addu'a ga wanda ya zalunce ka, ce Allah ya isa, ban yafe ma ba. Allah ka shiga mini, ka shiga min cikin al'amari na, Allah ka kama mini, Allah ka bi mini kadun haƙƙina. Wannan duk ya halatta. Abu na gaba, malumai suka ce in kun kalli hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce mala Allahu auhasha Allahu ko da shi ne malamai suka ce wannan dalili ne yake cewa ashe hadisi idan baka tuna yadda manzo Allah ya ce bai halatta baka rawaito shi da ma'ana. Dan haka kaga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, da ya taraddudi tsakanin kalmomi guda biyu, mala Allahu ko hasha Allah, sai ya ambato su gaba ɗaya, bai takaitu da ɗaya ba, tare da cewa ma'anar su duk ɗaya ne. Amma akwai malamai da suke cewa babu laifi, amma dai mutum ya kiyaye. In ka ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, alhali ba haka ba ya ce, to ka shiga uku. Ka tabbata abin da ka ce manzo ka danganta manzo Allah sallallahu alaihi, kana da tabbacin cewa manzo Allah ya gai haka. Wannan yana da muhimmanci sosai. الحديث التاسع والأربعون عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء، فخرج عمر فقال: الصلاة يا رسول الله، رقد النساء والصبيان. فخرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة. Wannan lafzi Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, hadisi na 49. Malam Allah ya rahamce shi yake cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce: a'tamal nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil isha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dufantar da sallar isha, ma'ana ya kai lisha lokacin da duhu ya shigo sosai. Fa kharaja Umaru, sai Umar ya fita ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce: ya Rasulullah, as-sala, lokacin sallah yayi. Manzo Allah, sallah ko an mance? Raqada nisa, mata har sun kwanta, wasu biyan da yara kankana. Fa kharaja wa ra'suhu yaqturu, manzo Allah ya fito kan shi yana kashi na ruwa, ya kula yana cewa: laula an ashukka ala ummati, in ba dai kan in takurawa al'ummata ba, ko kuma ala nasi, ko in takurawa mutane, la'amartuhum bi hadhihi as-salah hadhihi as-sa'a, da na umurce su da su rinka sallatar isha daidai wannan lokaci. Yace in ba dan kadda in takurawa mutane ba ko al'ummata, da lokacin da ya dace su yi sallar isha shi da wannan lokaci, tsakiyar dare, dare ya tafi, duhu ya shigo sosai. A'tama, wanda shine asalin shi da khalafil atamati, wanda al'atama shine zulmatul layl, duhun dare. Kenan manzo Allah sallama ya dufantar da sallar isha, ya sanya ta cikin duhun dare, ma'ana ya jinkirtar da ita har lokacin da shafaki ya tahi, duhu ya shigo sosai. Ma'anar hadisin nan a dunkule, wata rana ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha, ya ƙinta a farkon lokaci. Mun yi bayani akan yin salloli a farkon lokaci, tunda mai saurare zai tuna baya muna magana ne akan lokutan sallah da mafi alkhairin lokaci da ya dace a yi sallah. To manzo Allah sallallahu wata rana ya jinkirta sallar isha har dare da yawa daga shi ya tayi. Lokacin har maza, mata da yara kankana sun kwanta, wanda ba sa iya jurewa wannan lokaci. Wanda za mu iya ce a da kenan ko? A da. Yanzu sai kun kwanta ƙarfe 2, sai ka ga wata tana bin katanga tana yawo. Da wannan ba a san shi ba. Mata da an yi dare ya yi shi kenan sun je sun kwanta. Dabi ba sa iya jimawa sosai ba su kwanta ba. To yanzu Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ga ga mutane na sai barci suke, an yi jira ko manzo Allah sallallahu wani abu ya faru. Sai Umar ya leka ya ce manzo Allah sallallahu sallah, manzo Allah sallallahu mata da yara har sun yi barci. Manzo Allah sallallahu da lokacin sai ya fito daga gidan shi, kan shi yana ɗaso da ruwa na wanka da yayi. Manzo Allah sallallahu sai ya musu bayani cewa mafificin lokacin sallar isha jinkirtawa, tunda mun ga mafificin aiki yin sallah farkon lokacinta. To a al'amari na isha manzo Allah ya ce mafificinta shine jinkirtawa. Sai manzo Allah ya ce amma tsoron takurawa al'ummar shi ko mutane idan suka tsaya suna jiran sallah, wani zai zo yana jiran sallah yana gaje, yana gingedi ko yana barci da makamantan haka. Manzo Allah ya ce dan haka nan ne ban jinkirta sallar isha ba, nike yin ta da farko da wuri. Kenan idan babu wannan takurawar, idan mutane suna iya zama haka banza banza su kai wannan lokaci a yi sallar lisha farko farko, ba shi bai yi. A bar sallar lisha har lokacin ta ya shige cikin dare, wannan shi yayi. Amma malamai sun ƙara wa juna ilimi, sun yi saɓani kamar haka. Suka ce wai wane ne ya yi gaggauta yin sallar isha kamar sauran salloli ko jinkirta ta? Akwai jama'a na cikin malamai, Allah ya rahamce su, Allah ya gafarta musu, suka tafi akan cewa gaggauta sallar isha kamar ƴan uwanta shi yahi, saboda wannan shine al'ada da aka samu manzo Allah yana yi. Manzo Allah ba a same shi ya jinkirta sallah ba sai kaɗan daga cikin lokacin shi. Manzo Allah sallama.
Ba so da yawa ba ne bai jinkirta sallar isha, yawanci gabatar da ita yake. Saboda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce shi yayi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wancan zai yi. Sannan kuma yayi bayani ga uzuri, dan haka manzon Allah ya nuna kenan yanzu ga lokacinta. Amma yawancin malamai, Allah ya rahamce su, Allah ya gafarta musu, su ma sun tafi akan cewa jinkirta ta shi yayi, saboda hadisai ingantattu da suke bayani akan haka. Suka ba da amsa akan cewa manzo Allah sallallahu da bai dawwama ba ga yin sallar isha a ƙarshen lokaci, ai ya gaya shine ya ce dan me almashaqqa, shine kuntatawa, dan tsoron kuntatawa mamu. Gashi manzo Allah sallallahu ya jinkirta ta, ya ce innahu la waqtiha, wannan shine lokacinta, laula an ashukka ala ummati, in ba dan ka in takurawa al'ummata ba, da na ce su rinka sallar isha a wannan lokaci. Ba da wuri ba ake so a yi sallar isha, a bari dare ya shigo. Manzo Allah ya ce in ba dan tsoron takurawa. Kenan duk da haka ma akwai kurakurai da muke. Yanzu idan ka ya ɗauka 7:45 da 44, tuni na ji an sun sallar isha, wanda inda yau babu farin wata da za su duba su ga shafaki bai ɗauke ba, bai ɗauke ba samsam, lokacin isha bai yi ba wannan lokaci. Kuskure ne mutum ya yi sallar isha war haka, saboda shafaƙi yana ɗaukewa ne lokacin 8:03, 8:02 a yanzu lokacin da muke ciki kenan. Anan kuma kenan mutum ya tsaya ya tabbatar da lokacin sallar isha, musamman yanzu muna da misuwan shi agogo da application waɗanda za mu yi amfani da su ko da ban ma ga rana, za mu yi amfani da su taimaka mana. In lokacin da muna ga haske sai mu duba da idanuwanmu, in babu ko mu kalli wannan application in wanda application in a cikin 100 gomiya tara da wani ɗan kasu ba sa kuskurewa, abinda suke gani hakan ne idan ka duba. Haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Kenan mu kiyaye lokacin sallah mu, kada mu yi sallah lokaci bai yi ba. Na daga cikin sharuɗan sallah dukhulul waqt, shigan lokaci. Duk wanda ya sallah lokaci bai yi ba ya zama abin zargi. Ka Allah raba mu da shedan. Shedan mugun gungu ne, duk abin da zai sa mutum ya lalata aikin shi ya sani. Mutum ne zai rinka faɗa da kai kayi sallah azhar a Tarazar yana lokaci bai yi ba, shi kuma ya zo ya isha a 19:30. Azhar tabbas ko makaho ya san lokaci yayi, amma wannan lokacin ko makaho ya san lokacin isha bai ba. Shi da yake zagin kai yana mai gaugauta sallah, shi kuma ya zo ya yi sallah. Kai ka yi sallah a lokaci, shaiɗan ya sa ya zage ka. Shi kuma ya yi sallah a ba a lokaci ba, shaiɗan ya yaba mai ya ce ya kyauta. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Muna gaya ne domin mu gyara gaba ki da. Wai ba da muna magana da masallatayya ba da wanda ba musun shi ahli sunna kuma kamar haka. A cikin masallatayyan mai ahli sunna akwai wanda da an ventar a da sallah. Ventar a da sallah na kuskure ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu tsaya lokaci idan ya shiga mu. Kenan balma ita sallar isha abin da aka yi so shine a ɗan jinkirta ta, a jinkirta ta. Sauran salloli su kuma a gaggauta su. Kun ga yadda muke kullum shari'a muke zo mata a baibai, wanda aka ce a jinkirta sai mu gaggauta, wanda aka ce mu gaggauta sai mu jinkirta. Da aka ce tufafin namiji nisfu sa, mace kuma ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Yau idan ka zo ka tara mata 20 sai ka samu 19 gaba ɗaya nisfu sa, maza 20, 19 gabaki ɗaya yudinina alaihinna min sarawilihinna, sun saki wandunansu har ƙasa suna takawa. Amma su kuma mata sun yi nisfu sa, rabin kwabri. Ɗan uwa yake taron sallah yana wucewa, wasu mata suka gan shi da nisfu sa suna mai dariya. Su kuma idan ka kalle su gaba ɗaya ai wasu suke yawo. Eh mana, su ne abin dariya, amma su suke ma wani dariya. Wata al'umma ce muke rayuwa da ita wadda ga shi ga kamar shi. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu. Abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, mafificin lokacin sallah isha shine jinkirtawa. Abin da yake hanawa mu jinkirta ko mu yi ta can cikin dare shine almashaqqa, kunci, wanda ita ka'ida ce ta addini, almashaqqatu tajlibu at-taysir.
Duk in akwai kuntatawa, to sauƙi yake zuwa wajen. Ita shari'a ba ta so akai mutane bango, so take duk lokacin da mutane za su shiga kunci, to a buɗe musu hanyoyi na Allah subhanahu wataala. Da haka ba a son takurawa, sai a zo to kuma kadda kuma dalilin haka mai sakakin mu yayi yawa. Ba a so domin mun samu sauƙi shikenan kuma sakakin mu yayi yawa. Bako ne ya zo gida, mai gida ya kawo shi rumfa shi huɗa mai taro ma sai iske saman gadon matar shi yana kwance. Ka san da wuce gona da iri ne ko? To haka ne, kai an baka sauƙi kuma daga ciki sai ka wuce gona da iri. To wannan ba daidai ba ne. Shine almashaqqatu tajlibu at-taysir, kenan tusabbibu al-yusr was-suhula fi hadhihi shari'a. Duk lokacin da aka ce ga kunci, to tana sabbaba sauƙi da buɗi a cikin al'amari. Abu na darasi da za mu ɗauka shine, ashe a wani lokaci za ka iya aikata abin da mai falala ga wanda ya fi falala, dalilin dan wasu dalilai. Ga abu mai falala da wanda ya yi shi falala, sai ka zo ka aikata mai falala ka bar wanda ya yi falala dan wa'ansu dalilai. Ba dan cewa wancan mafi falalan shi ya kai wannan ba, a wannan mai falalan ya kai mafi falalan, a kawai dan wa'ansu dalilai kamar yadda yake a wannan. Kenan za ka iya samun aiki mai falala guda biyu, ɗaya ya ɗaya falala, sai ka taƙaitu da mai falalan guda ɗaya, sai ka bar mafi falalan don wa'ansu dalilai da suka zo. Sannan a cikin nan kuma har ila yau za mu ga kamala ta tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama manzon Allah shine ƙarshe wajen tausayi da rahama ga al'ummar shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya labarta mana a cikin suratul Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah subhanahu wata'ala yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda yake da tausayi da so muna alkhairi a cikin wannan aya. To hal ila yau wannan hadisi ko wannan hadisa tana nuna mana irin tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, sauwa'ansu daga cikin mata da yara, kenan kaga lokacin manzon Allah sallama suna zuwa masallaci. Ga Umar yana cewa har sun je sun kwanta, har sun kwanta. Kenan a ina yasa sun kwanta? Suna zuwa masallaci. Wannan kuma shi hujja ne ga wanda yake ga zuwa mata masallaci kamar bai halatta ba. Tabbat akwai magana na malamai, akwai dokoki da mace za ta kiyaye idan za ta zo masallaci. Haka kuma yara ma ana kawo su masallaci, shi ma akwai dokoki da za a kiyaye. Abu na shidda, yanda Umar radiyallahu anhu duk abin da ya zo yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya gani ya dace na shawara a matsayin shi na mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara, saboda yana da sika, yana da tabbaci cewa manzon Allah ba zai zarge shi wani abu ya so ya gaya wa manzon. Ya raida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka bai tsoro idan zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara, wanda kuma duk sahabban manzon Allah haka suke radiyallahu anhu. Kenan kaga manzon Allah ya buɗe musu hanya har ya zama abin wani abu za su gaye shi ba daidai ba ne, manzon Allah ya musu gyara, kuma manzon Allah ba zai nuna musu ba cewa dan me suka yi kaza nan, zai musu gyara su amshi gyaran kuma ba za su ƙara kuma wannan aiki ba. Sannan kuma a cikin nan akwai dalili ƙarara mai nuna mana ashe manya shugabanni ne ko makamanta haka, idan suka yi rafkanuwa ko suka wani abu wanda ake gaba dai ana nuna musu. Kinan nasiha ko shawara ga shugabanni ba khuruji ba ne ba, ba khuruji ba ne ba. Kinan dan na yi nasiha ga shugaba ta ga abin da na mallaka na nasiha, akwai wanda yana iya samun dama ya je ya ƙoƙarsa ƙofar shugaba ya iya mai nasiha. To wani ya zo sama mumbari ya ma shugaba nasiha, wannan bai dace ba. Akwai wani abin da shugabanni suke wanda ya zama ruwan dare, duk wanda ya zama shugaba yana yi. To a yi bayani akan wannan ɗabi'a a sama mumbari don waɗanda suke neman shugabancin ko waɗanda suke cikin fagen su gyara, wannan baya zama furuji. Wanda shi yasa yanzu wa'ansu suka ɗauki wannan wani dalili wanda suke kafa mumbari suna zagin malamai, suna kafirtar da malamai. Duk malami da ya magana akan shugaba ba khawarije ne. Duk malami da ya yi nasiha shugabanni ya zama ba khawarije.
Kaga wannan kuskure ne, wannan zamiya ce ga addini. Allah ya kare mu daga zamiya.
Amin.
Mutanen da aka san su da ƙoƙari da a cikin al'amari na yaɗa addini, yanzu ba abin da suka dawo sai bin kurakurai na malamai. Jiya jiyan nan sun yi wani taron su a Gusau, ko ina sun zo sun taru na cin zarafin malamai. Allah ya kare mu.
Amin.
Wai bankaɗo wa'ansu kurakurai da zagon ƙasa da izala suke ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan sunan shi alama ne na jahilcin mutum. Duk wanda ya ga haka ya ishi mutum ɗaukaka, ya zama halayenka mara kyawu sai an bankaɗo su, sai an yi ta bincike a sama.
No.
Ai babu wani mutum a duniyan nan wanda yake ɗari saman ɗari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shagaltu da ayyukanka, in laihi ɓoyayye ne wanda sai ka yi ta bincike, ka haɗa can da haɗa, ka yi Abdul Jabbar, ka haɗa hadisi wancan da wancan tukun ka huɗu abin da kake so ka isan ma na manufa. Kamar yadda mai guduma yake ya ɗauko aya a can, kalma guda ɗaya ce ku riƙe mu wannan kalmai, sai ya ɗauko a can wajen ya ce ku haɗa da waccan kalmai, sai ya haɗu da wancan, ku haɗa da waccan kalmai, da shi zai haɗa salati. To ai kuma kaga an shiga wani abu wanda ba shi ba.
No.
Idan abu akwai shi akwai shi, idan babu shi baya buƙatar sai an yi ta bincike ana ta kawo ƙarya da gaskiya da sharri da abubuwa waɗanda ba su tabbata ba. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu.
Amin.
Wannan shine ƙarshen babi na farko a cikin kitabus sala. Sai babi na biyu, babun fi shay'in min makruhatis sala. Haka ne kuma ya ƙare ko a wajen ku? Akwai wanda bai ƙare ba? Me wani hadisi ne?
عن عائشة رضي الله عنها.
Hadisin Aisha, wani hadisi ne na Aisha?
إذا أقيمت الصلاة وحضرت العشاء.
Wannan shi yana cikin makruhat.
Yana cikin makaranta sai dai
Yana cikin makruhat, kawo shi ne yayi ana.
Kawo shi.
Kawo shi ne yayi ana, yana cikin babi na gaba.
Shi wannan sai babu fadlul salati jama'a kadai gare shi.
Eh, eh, yana cikin makruhat, za mu karanta shi. Wannan babi ne mala ya ce zai mana bayani akan wa'ansu ababe waɗanda abin kyama ne a cikin sallah. Al-makruhu a wajen malaman usul shine dukkan abin da yusabu tarikuhu, wanda ya bar shi za a bashi lada, amma wanda ya aikata shi ba a mai ukuba, shine makruhi. Duk abin da idan ka bar shi, ka bar shi da niyya ta neman lada, za ka samu lada, amma dan ka aikata shi ba za a baka zunubi ba, shine makruhi a wajen malaman usul.
Bai da sai ta yi
To a nan malam zai mana bayani dangance da irin wa'annan ababe. In a cikin sallah mutum ya aikata makruhi, abin da zai faru shine sallar shi za ta rage fawa.
Mm.
Sallar shi za ta rage fawa. Dan ita sallah da ka gani, za ka yi sallah gwargwadon nutsuwarka da kiyaye dokoki, gwargwadon ladan da za ka samu a cikin sallah. Idan sallarka ta rasa wa'ansu sinadarai, to sallarka za ta zama sako-sako, ladanka kaɗan ne a ciki. Akwai hadisi, wala Allah mu gan shi a gaba. Manzo Allah sallallahu ya ce so da wani zai sallah, ko kuma asari da ya tabbata cewa wani zai sallah ba abin da zai tada da shi sai ushuruha, sudusuha, khumsuha. Zai tashi da ɗaya cikin tara. Ai aka ɗora sallar tashi aka bashi a cikin 10, zai samu ɗaya cikin tara. Wani zai samu 9 cikin 10, wani zai samu 5 cikin 10, wani zai samu 6 cikin 10. Kenan dalilin nutsuwarka a sallah. Kenan ababen da idan suka faru a cikin sallah suke hana kamaltuwar sallah amma ba su lalata sallah, suna da yawa, suna da yawa. Amma a nan za mu ga hadisai guda biyu da malam Allah ya rahamce shi ya ambato mana. Alhadisul 50, hadisi na 50, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha uwar mu'mini, Allah ƙara mata yarda.
Amin.
An annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza uqimatis salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bil asha'i. Wa an ibn Umara nahwuhu. Hadisin Imam Bukhari da Muslim, hadisin ma'aifiyar mu'mini, Allah ka sanya mu cikin su, Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: idza uqimatis salatu, idan aka tsaida sallah, wa hadara al-asha'u, abincin dare ya zo, Shine al'asha. Abincin dare ya zo, ga lokacin sallah, ga abinci. Fabda'u bil asha, to ku fara da abinci. Wa ibn Umara nahuhu, haka Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya rawaito kwatankwacin irin wannan hadisi. Ma'anar wannan hadisi, abinda ake buƙata a cikin sallah nutsuwa da halarto da zuciya. Wannan shine rai na sallah. Dan ita sallah idan ka kwatanta ta kamar mutum, tana da rai, tana da jiki, tana da tsari. Ran sallah shine nutsuwa, jikin sallah shine ayyuka bayyanannu, sannan haka yanayinta shine karatutuka da muke aikatawa. To idan ka zo ka samu gangar jiki babu rai, kaga babu amfani. Don haka ake son a cikin sallah mutum ya zama makura wajen nutsuwa. Da wannan ne zai samu cikar sallar shi. Rishin nutsuwa kuma shi zai sa sallar shi ta waya. Don haka sai manzo Allah sallama yayi bayani, ya ce idan aka tsaye da sallah, abinci ya zo ko abin sha, to abin da ya dace a fara da abincin ko abin sha, dan dukkan wani abin da zai ɗauki hankalin mai sallah kada ya zo lokacin da yake sallah, kada ya zama tunanin shi ya tafi zuwa ga wannan abincin ko abin sha, kada ya zama zuciyar shi ta huta daga cikin da'ira na sallar da yake yi. Kaga sai ya zama sallar ya ɗauke ta, ta ɗauki lokaci.
Na'am.
Musamman mutum zai shigo masallaci sai ga kwanoni, sai ya buɗe, sai ya ji wani ƙamshin kaji ya shiga ran shi. Wallahi in ya shigo sallah har ya ƙare, za ka ga tunanin shi yana cikin kwanon.
Na'am.
Maimakon tunanin shi tsaya cikin sallah, tunanin shi ya koma cikin kwano. To kaga a lokacin kaga sallah sai ya zama akwai abin da suke ja in ja shi da sallah. Kenan tunanin wani abu daban ga tunanin sallah. Abin da za mu ɗauka a wannan hadisi ɗan ƙarami mai cike da fa'idodi, cewa lallai abinci da abin sha idan suka zo a fara cin su kafin a fara sallah. Idan abinci ya zo ga sallah, to a fara abinci tukun sai a je a yi sallah, idan lokacin sallah ba zai fita ba. Zahirin hadisin yana nuni akan cewa abincin kana buƙata shi ko baka buƙata, kada ka shiga sallah kamar abinci. Amma malamai sun ƙayyade cewa ga mai jin yunwa, kada ya zama abu ya zama wasa. Ya suka ce in kana jin yunwa, ga yunwa, idan ka je sallah ba za ka samu nutsuwa ba. Ka san mai jin yunwa ya yi bukatu akan abinci. Kada ya zama da ka ga abinci ka ci a ba a sallah idan akwai abinci. A'a, abincin kuma naka ne, ya zama cewa kuma kana jin yunwa. Don haka sai a kiyaye. Abu na gaba, cewa ashe uzuri ne ga mai jin yunwa, ga jam'i ana yi kuma ga abinci, to uzuri ne da zai iya hana shi ya zo jam'i, ya ci abincin sai ya zo jam'i. In ga abinci ya dahu yana jin yunwa, yana buƙatar abincin, ko da jam'i zai bar shi, yana da uzuri, yana da uzuri. Kuma ko da ran juma'a ne, in ga abincin ya ci abincin, in dai buƙata ta kama, to ya ci abincin tukun ya zo ya sallah. Kada ka zo ciki yana ta kuka, baka samu nutsuwa ba a cikin sallah.
Na'am.
Abu na babba da ake so a karantar da mu shine khushu'i, nutsuwa a cikin sallah, da barin duk wani abin da zai shagaltar da kai, ɗauki hankalinka a cikin sallah. Abu ne matlub, abu ne wanda aka buƙace shi a cikin sallah, don zuciyarka ta halarto ga ganawarka da kake yi da Ubangijinka. Alhadisul hadi wal khamsun, hadisi na 51, hadisin Imamu Muslim. An Aishata radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو يدافعه الأخبثان. إمام مسلم يا فتر wani hadisi daga Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la salata, babu sallah, bi hadrati ta'am, ga abinci ya zo, lokacin da abinci ya halarto babu sallah idan aka yi sallah. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, ko kuma masallacin da ya zo sallah fitsari ko ba haya ya takura mai, ya kai mai makura, ya dame shi, kuma ya zo ya shiga sallah ya sallah, babu sallah. Babu sallah ga wanda ya yi sallah ga abinci ya zo.
Babu sallah ga wanda ya yi sallah fitsari ko kuma ba haya yana takure da shi. Kenan ba a matsayi fitsari ko ba bayan gari a zo a shiga sallah ana ta murmurce murmurce. A'a, ma'anar hadisi kamar yadda muka gani a baya, kore dukkan wani abin da ya shagaltar da zuciyarka game da nutsuwa a lokacin sallah. Dan ita nutsuwa shine ruhi na sallah. To don haka ake buƙatar ka kare kanka da dukkan abin da zai shagaltar da kai ya hana ka nutsuwa a cikin sallah. Don haka ne a nan Ubangiji ko manzo Allah sassan yake bayani akan hanin yin sallah lokacin da abinci ya zo, kada ran ɗan adam ya zama ya kai zuwa ga wajen. Sannan kuma haka da hana yin sallah lokacin da kake matse da fitsari ko ba haya, saboda damuwarsu zai sa hankalinka wani waje yake, kana so a ida sallah da gaugawa. Kaga kenan sai ka yi fitsarinka, ma'ana idan ka zo ka shiga sallah fitsari ya zo ya matse ka, wannan babu laifi. Amma kana matse da fitsarin ka zo ka matse shi ka shiga sallah, wannan ba daidai ba ne ba. Ikhtilaful ulama, malamai sun yi saɓani. Imam Zahiri ko kuma Zahiriya da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka ce kwata-kwata sallah bata ingantu ba idan ga abinci ko wanda yake matse da fitsari ko ba haya, idan ya sallah, sallah shi bata yi ba. Sai dai su Zahiriyan sun ce abincin kana buƙatar shi ko baka buƙatar shi. Amma shi Ibn Taymiyyah ya ce sai idan kana da yunwa kuma ga abinci ka je ka shiga sallah, shine sallah ka take lalacewa. Kenan idan kana shagaltuwa da wani abu yana lalata masala. Muna magana akan makruhat. Malamai suna ga cewa sallah ba za ta lalace ba sai dai me ta ragu, amma.